Ni Abdullahi Nake So, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Nan fa Unaisa ta ce sam bata san wannan zancen ba, ba yanzu za ta tafi ba. Mahaifinta kamar zai dake ta. Momi ta ce mai zai hana su bar ta, ai zumuncin kenan. Dole suka bar ta suka yi tafiyarsu. Abdullahi tun da ya koma aka kasa gane kanshi. Da zarar ya fara tuna cewa da gaske ta yi aure sai tari ya tashi. Ba wanda ya san abin da yake damun shi sai daga baya da aka ishe shi da tambaya. Wasa-wasa ya fara aman jini. Mahaifin shi ya yi mummunan kiɗimewa. Da taimakon Allah da taimakon likitoci aka samu ya ɗan warware. Satinsa 2 da warkewa admission ɗinsa ya fito. Ya yi murna sosai. Nan ya fara shirye-shiryen tafiya karatu. Har lokacin tana manne a ransa. Rayuwa mai sauyawa. Rayuwar da Aisha take a gidan Faruk babu yabo babu fallasa. Ta ɓangarensa babu wani takura. Duk abin da ya lura tana so shi yake yi mata, amma bai taɓa kwana a ɗakinta ba balle ya nemi wani abu. Ɓangaren Momi ma tana jin daɗin yadda take kulawa da ita sosai. Matar tana da mutunci. Abu ɗaya ta lura da shi, tana son ɗan nata sosai, tana kaffa-kaffa da shi. Ko yaya ya yi motsi za ta tambayi me yake damun shi, ko kuma kuna zaman lafiya ba ta maka komai ko? Ire-iren tambayoyinta kenan.
Tana zaune a falo tana riƙe da remote ya shigo. Wajenta ya nufa kanshi tsaye. Gefenta ya nema ya zauna ya ce, "Gimbiyata, barka da gida." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Yau ka dawo da wuri." Bin ta yi da kallo yana lumshe ido. Kullum kalar shigarta kenan, tana masifar tsuma shi. Kun san mutuniyar ba a iya saka manyan kaya ba. Riga ce mai ɗan buɗaɗɗen wuya, ta ƙugun kuma ya ɗame, sai siket mai kamar dot kalar rigar ne. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba wani girma ne da ita ba. Kallonta ta ci gaba da yi, bata ma san kallonta yake yi ba. Gyaran murya ya yi ya ce, "Yunwa nake ji." Tsuke baki ta yi ta ce, "Yanzu zan yi." Ya rankwafa kai saitin kunnenta ya ce, "Na gane abin da ya sa ba ki dafa min abinci, ba ki iya ba ko?" Yanayin yadda ya yi maganar ne ya sa ta yi murmushi. Ɗaga kafaɗa ya yi ya ce, "Na sani ai, amma kada ki damu. Ni da kaina zan koya miki." Yana faɗin haka ya miƙe ya yi sashin Momi. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi. Allah ya bani ikon yin biyayya ga iyayena. Allah ya mantar da ni tunanin mutumin da na rasa shi har abada a rayuwata. Idan na zauna tunanin Abdullahi nakan manta komai a rayuwata. Ko abinci na kasa dafa wa mijina. Komai na yi baya fushi. Allah ya mantar da ni. Duk maganganun da take yi bata san a fili take yi ba. Sai ji ta yi an ce amin. Da sauri ta juya. Unaisa ce riƙe da flask na abinci. Binta ta yi da kallo har ta ƙaraso gabanta ta ce, "Anty, ga abinci, Yaya ya ce ki ci sosai." Kaɗa kai ta yi ta kasa magana, duk kunya ta gama kama ta. Unaisa kam neman wajen zama ta yi. Ta mai da hankalinta kan TV. Aisha sai satar kallonta take yi. Ganin hankalinta ba ya kanta ta miƙe ta ɗauko abu ta zuba abincin. Cokali biyu ta ɗauko ta dire a gaban Unaisa ta ce, "Anty, mu ci abinci." Unaisa ta ce, "Haba anty, ke fa matar Yaya ne, ki daina ce min anty. Ki kira ni Unaisa ko Uni." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "To Uni." Dariya suka yi duka. Tana ci kewar ƙannenta yana ta faɗo mata. Ta yi kewarsu sosai. Kullum sai ta tuna su kamar yacce take tuna Abdullahi. A natse ta dubi Unaisa ta ce, "Ɗazu na ji kin ce amin." Kallon kin raina min hankali Unaisa ta yi mata sannan ta ce, "Eh, ba ki ga earpiece a kunne na ba, wa'azi nake ji ana addu'a shi ne na ce amin." Ajiyar zuciya ta sauke sai lokacin ta ji hankalinta ya kwanta. Ta sake jiki sosai. Kusan tare suka miƙe. Unaisa ce ta kimtsa wajen ta koma sashin Momi, ita kuma ta wuce ɗaki. Har ta kwanta ta tashi da sauri. Tunowa da ta yi ta ga kwamfuta a ɗakin Faruk. Ta san idan ya tafi wajen Momi ba ya shigowa da wuri. Ko'ina shiga take yi a ciki. Ta bincika nan ta bincika can. Kusan awanni 3 tana kai ba ta gane komai ba. Duk da AC da ke ba da sanyi sai da ta yi zufa. Jin ana kiran sallar magariba ya sa ta miƙe ta koma ɗakinta. Sallah ta yi sannan ta yi wanka ta sake ɗauro alwala. Sai da ta yi isha'i ta je ta shafa mai mai ɗan karen ƙamshi. Ko fauda ba ta shafa ba ta sa kayan barcinta ta yi kwanciyarta. Sanin bai fiye shiga sabgarta ba ya sa ita ma ba ta damu da duba shi ko ya dawo ba. Unaisa kam tun da ta kwanta ta fara tunani kala-kala. Wannan shi ne dama ta farko da zan cimma burina. Na ji daɗi da na gane wani abu a ɓangaren da ya shafi zamantakewarsu. Ina son Faruk kamar raina, amma duk kyawuna ya tsallake ya auro wata ƙaramar yarinya. Wannan shi ne dama ta farko a gare ni.
Dole na san waye Abdullahi. Kusan kwana 4 kenan rabon Faruk da barci. Yana sha'awar matar shi sosai amma yana son ta. Ya san ba shi take so ba, baya so ya mata dole, ta zo ta sake jin haushin shi. Amma yana cutuwa. Juyi yake ta yi, ƙarshe tashi ya yi ya nufi ɗakinta. Barcinta take yi ko a jikinta. Iskar fanka duk ya kaɗa gashin kanta ya rufe mata fuska. Santala-santalan cinyoyinta ya bi da kallo. Haɗiye wani yawu ya yi ya tsugunna a wajen. Kallonta yake yi kamar aiko shi aka yi. Gaba ɗaya ya gama ruɗewa. Lokaci guda idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Tsantsar buƙata. Hannun shi na ɓari ya shafa gefen fuskarta. A hankali ya fara kiran sunanta. Ita kam ta ɗauka mafarki take yi. Ta ɗan murgina, lumshe ido ya yi, jin ta murgino jikin shi. A hankali ya sa hannuwan shi ya rungumo ta sosai. Saukar numfashi kawai ya fara fitarwa. Aisha, tashi ki ji. Aisha, ki tashi na faɗa miki irin son da nake yi miki. Aisha, Aisha. Cinyarta da ya fi tafiya da imaninsa ya kai hannu wajen. A hankali yake shafawa har ya iso sama. Ita kam duk ta ɗauka mafarkin Abdullahi take yi. Jin abin ya zarce ne ya sa ta buɗe ido. Ganin mutum rungume a jikinta ya sa ta yi wani tsalle tare da runtuma ihu. A ruɗe shi ma ya tashi don dama idon shi a lumshe yake. Idon nan nashi ya yi kala. Aisha, mai yasa kike tsoro na? Toshe baki ta yi tana girgiza kai. Har gabanta ya ƙarasa ya ce, "Tsoro na kike ji saboda ba ki so na ko?" Girgiza kai ta shiga yi. Hannunta ya riƙo yana murzawa a hankali. "Ki ji tausayina ko da na yau ɗaya ne Aisha. Ina cikin wani hali, ki tausaya min." Kamar zai yi kuka yake maganar. Tsoro da fargaba duk ya kama ta. Tabbas ta gane mai yake nufi. Abin da take mafarkin Abdullahi yana mata idan ta yi barci shi yake so ya yi mata. Nan ta fara tsilli-tsilli da ido. Dabara ne ya faɗo mata, ko ba komai ta san an koyar da ita cewa mace idan tana al'ada mijinta ba zai kusance ta ba. Ba za ta yi sallah da azumi ba, ba za ta ɗau Alƙur'ani izu 60 ba, ba za ta shiga masallaci ba. Wannan tunanin ya sa ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ina jin fitsari." Da hannu ya yi mata alamar ta je. Zuwa lokacin har marar shi ta fara murɗawa. Da gudu ta shige toilet ɗin. Pad ta ɗauko ta yi saurin sakawa ta kimtsa. Sai yanzu hankalinta ya kwanta, don tsoron abin da yake nufi take yi sosai. Tana fitowa ta gan shi yashi a wajen yana riƙe da ciki. Waro ido ta yi lokaci guda ta fara jijjiga shi. "Mai ya same ka, yunwa kake ji?" A ruɗe take tambayarsa. Ganin yana magana a hankali ba ta ji ya sa ta sunkuya. Janyo ta ya yi ta faɗo jikin shi. Matse ta ya gam tana jin yadda zuciyar shi take bugawa. Bakinta ya lalumo ya haɗe da nashi. Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har jikinta ya yi sanyi. Wasa ya ta yi da ita har ya fara ƙoƙarin zare rigar jikinta. Magiya ta shiga yi amma ko jinta ba ya yi. Ganin surar jikinta ya yi matuƙar sake ruɗewa. Wajen cire pant ne suka fara kokawa. Da ƙyar ya samu ya fige hannunta ya ja pant ɗin. Abin da ya gani ne ya sa jikinsa ya yi sanyi. Rungumo ta ya yi yana mai da numfashi. Ɗan dabaru ya samu ya yi da jikin nata har ya samu ya kawo. Sai lokacin hankalinta ya kwanta. Ranar ce kaɗai suka kwana tare a ɗaki ɗaya. Asuba ya tashi ya yi wanka ya nufi masallaci. Tana ganin tafiyar shi ta shiga ta yi wanka ta yi alwala ta yi sallah. Cikin hanzari ta sa kaya tare da dogon hijabi. Ta naɗe a gado. Nan da nan barci ya ɗauke ta. Yana dawowa daga masallaci ɗakinta ya nufa. Murmushi ya yi ya gyara mata kwanciyar ya kwanta a gefenta ya tsira mata ido. Shi dai Allah ya ɗaura masa sonta. Kamar ya mayar da ita jikin shi haka yake ji. Ɗan wasan da ya yi da ita ba ƙaramin nutsuwa ya samu ba. Sai ƙarfe 7:30 ya tashi. Ya je ya gama shiri ya wuce wajen Momi. Suna gaisawa ya nufi dining area. A can ya haɗu da Unaisa tana karyawa. Kallo ɗaya ya yi mata ya basar, irin kallon da take mishi ba ƙaramin kufular da shi take yi ba. Ciki ya amsa gaisuwarta. Yana gamawa ya miƙe ya tafi abin shi. Mom ce ta bi shi a baya tana masa addu'a. Har jikin motar shi ta raka shi kamar yadda ta saba. Yana murmushi yana cewa amin. Ɗan sunkuyowa ya yi ta yi masa kiss a goshi. "Allah ya kare min ɗana daga dukkan sharri." "Amin Mom." A daidai ƙofar shiga suka ci karo da Unaisa ta ce, "Momi, mai yasa Yaya Faruk baya zama ya ci abinci a wajen matar shi? Ya yi aure amma bai daina cin abincin ki ba. Ai ita ma ba za ta ji daɗi ba. Ta dafa mishi kuma ya tsallake ya zo ya ci namu." Shiru Mom ta yi amma maganar ta shige ta. Ba ta ce komai ba ta shige ɗakinta. Barci mai daɗi take yi, sai kusan 11 ta tashi.
Jin cikinta ya fara kiran Ciroma ya sa ta nufi falo, ta san an ajiye mata abin karyawa. A natse ta ci ta ƙoshi ta ce alhamdulillahi. Sannan ta je ta yi wanka ta shirya cikin dogon riga. Ƙaramin hijabi ta saka ta nufi wajen Momi. Tana hango ta ta faɗaɗa fara'arta. Unaisa tsayawa ta yi tana kallon ta. Yarinyar tana mata kyau, amma wani ɓangare na zuciyarta yana jin haushinta. Zama ta yi sosai a gaban Momi ta rusuna ta gaishe ta. Da fara'a ta amsa ta ce, "Kin dai ci abinci ko?" Ta amsa a hankali tare da sake rusunawa. Juyawa ta yi ta gaida Unaisa, ta amsa fuskar ba za ka gane wane hali take ciki ba. Shiru wajen ya ɗauka na tsawon lokaci kafin Mom ta ce, "Yaya maganar karatunki? A wane makaranta kike so ki ci gaba ko wanda kike yi za ki koma?" Farin ciki ya cika Aisha. Ba ta san lokacin da ta yi dariya ba ta ce, "Zan koma wanda nake yi. Bai fi saura wata 2 a fara exam ba sai mu shiga SS3." Murmushi Mom ta yi ta ce, "Mai zai hana ki zana a SS2 ɗin? Kin ga yanzu ƙurarren lokaci kike da shi. Kwana biyu an fara goyo ina kanta." Tsananin kunya ne ya kama ta ta rufe fuskarta da sauri tana dariya. Girgiza kai Mom ta yi tana dariya ta ce, "Idan ya dawo zan yi mishi magana. Ranar Monday sai ki koma." Gyaɗa kai ta yi har lokacin ba ta buɗe fuskar ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Momi take son ta, tana da kunya sosai. Miƙewa Unaisa ta yi ta bar musu wajen. Haushi duk ya gama kama ta. Tana nan zaune da Mom suna hira jefi-jefi har aka kira sallah. Miƙewa ta yi za ta tafi, Mom ta ce, "Ki shiga ciki ki yi sallarki, idan kin ci abinci sai ki tafi." A kunyace ta ce to. Ɗakin da ta tabbatar Unaisa tana ciki ta shiga. Tana jin sallamarta ta yi hanzarin rufe ido kamar mai barci. Ba ta bi ta kanta ba ta je ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ta jima tana addu'o'i sannan ta shafa ta haye kan gadon kusa da Unaisa ta yi kwanciyarta. Haushi ya kama Unaisa kamar ta kai mata duka take ji amma babu hali. Ba ta ma san tana yi ba. 2:30 ya dawo gidan duk a gajiye. Leƙa ko'ina ya yi ba ta nan. Ya yi murmushi ya san tana wajen Momi. Wanka ya shiga ya yi sallah ya nufi can a kishingiɗe ya same ta tana riƙe da carbi. Ya zauna a gefen ya maraice fuska kamar zai yi kuka. Mom ta dube shi da kyau ta ce, "Yunwa ko?" "I wallahi Mom, ina yarinyar nan take?" Ta dube shi da kyau ta ce, "Ba ka jin yunwa Faruk? Kamar ka a ce ba za ka bari matarka ta yi maka abinci ba, haka ake auren?" Shiru ya yi don shi bai san me yake hana ta dafa abinci ba. Ya dai sa a ranshi ba ta iya ba ne. Amma sau biyu yana ce masa ko jagwalgwalo ne zai ci, amma ta kasa. Tsoron takura ta yake yi kada ta ce za ta rabu da shi. Ka yi shiru. Yanzu ka ci abinci ka ɗau matarka ku je ku girka naku, ko ba ta iya ba ne? Ta iya, ni ɗin na saba da cin naki ne. To na ji, ita ma a haka za ka saba da nata. Kuma ka tabbatar ranar Monday ta koma makaranta.